Ina so ku fahimci wani abu a daidai wannan matsalar. Mu Ahlus Sunna wal Jama'a, aqidar mu shine duk shugaba in ya zo, in dai musulmi ne, wajibi ne ka saurare shi, kai mishi biyayya, matuƙar bai ce ma kai sabon Allah ba. In ya ce kai sabon Allah, sai ka ce ba zan yi ba. Amma matuƙar yana nan musulmi, ko da ya ce kai sabon Allah din ba za ka yi ba, amma wannan bai halatta ma ka ce ba ka yarda da shugabancin shi ba kuma. Sai dai sabon Allah ne ba za ka yi ba. An fahimta? Shi yasa muke ce ma mutane ku fahimci da'awar mu. Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu da alaka da siyasa ta kusa ko ta nesa. Ba wata jam'iyya ta siyasa wadda jam'iyyar mu ce. Mu jam'iyyar mu guda ce, ta ce sunna, Qur'ani, sunna, fahimus salaf. Da haka idan kai a matsayinka na ɗan siyasa, wane shine shugaban da kake so, sai kaga ya zo ya hau mulki, to za mu ce mu ma shugabanmu ne. In wani ya ce zai mai hito na to za mu ce a'a. Wani ya ce zai zage, sai mu ce a'a. Wani ya ce, sai mu ce ai mai biyayya. In kuma ya sauka, shugaban waɗansu ya zo, ku kuma kun je adawa, to kar ku tsammanin za mu je adawa, dan mu da ba tare da muke ba. Mu bayan sunna ne muke. Yanzu tun da wani sabon shugaba ya zo, to shi ma sunna ta ce a bi shi, to shi ma sai mu bi shi. Lokacin da muke bayanin manhajin Ahlus Sunna game da shugabanni, wani suna tsammanin kan muna yi ne don siyasa. Kaskanci ne gare ni, ni a fahimta ta, in ɓata lokaci na in zo ina karanta Qur'ani da sunna don in kare wani ɗan siyasa, kaskanci ne gare ni. Da a ƙasar nan ɗan siyasa duk shimar da zai akan kujera shekara 10 ne. Ni kuma da'awata ta ƙarshen rayuwa ce. To zan sadaukar da rayuwata gaba ɗaya in ɓata da'awata gaba ɗaya don shekarar ka 10? Da haka ku fahimta, ba wata ƙungiya ba ce akwai da muke goyon baya ko ta jam'iyya ta siyasa. Mu aƙidar mu ce muke talla, kuma ba ta canzawa da canzawar shugaba. Kai ne akwai nan, aƙidar muna nan. In kun tahi ma, aƙidar muna nan. A fahimci wannan? Wannan ne da yawa ba su fahimta, suna tuhumar mutane cewa ai wani dan jam'iyya kaza ne, wani dan. Ni ban ma taɓa vote ba duniya, ban taɓa yi ba, ko ban taɓa ce ma wani ya je ba. An fahimci wannan? To ballantana jam'iyya ta siyasa. Kai hasili mu jam'iyyun siyasa ganin muke ma sun raba al'ummar musulmai. Mu ban ma yadda da su ba. Da jam'iyyu na addini da jam'iyyu na siyasa, biyun nan suna daga cikin abubuwan da ke raba kanun musulmai. Saboda in kana jam'iyya ta siyasa mai hwara, wani na mai baka, wani na mai ja, to kun rabu kenan, an zan gida uku. A gidanku guda, wannan yana jam'iyya hwara, wancan yana jam'iyya baka, wancan yana, an rabu kenan. To haka jam'iyyu na addini su ma, sai ga mutane na kulla soyayya da ƙiyayya kan jam'iyya. Yanzu kana ɗan parti kaza, duk wanda ba wannan ɗan partin ba sai kana ƙin shi. Wannan alheri ne dan Allah? Sharri ne. Yana musulmi, kana musulmi, kalmar shahada shi ma yana yi, ka yadda da annabi shi ma ya yadda, ka yadda da Qur'ani ya yadda, ka yadda da hadisi ya yadda, amma me ya zunubin shi? Bai partinka. Ba ku ga abin da suke ma juna ba? In mutum yana wani parti, in wani parti na mulki, duk alherin da zai yi sai ce ba na ƙwarai ba ne, sai ya ɓata shi. In su kuma suka hau, duk laihin da suka yi sai sun kare shi. Wannan musiba ce, bai kamata musulmi ya zan haka ba. Saboda haka waɗannan jam'iyyat raba kanun musulmai ma suke yi. Mu mun hisan ma a dawo a sa Qur'ani da sunna su zaman su ne constitution din. Kowa ya huta da matsiyaciyar demokarasi ɗin nan, kowa ya huta. Da Allah a gwada mu gani, ko shekarun nan 3 ne a gani, ku ga canji wallahi. Ba la za ka kowa ya zauna lafiya da an sa shari'ar musulunci, kowa dole kowa ya natsu. Yawa, duk wani mai rawar kai za ga ya da tanzilu alaihimus sakina, za ka ga war rizqu sayati, arziki zai zo. A tsayar da tauhidi, a yi watsi da shirka, a tsayar da sunna, a yi watsi da bid'a. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama. Da kun sha albarka wallahi. Yawa,